Na uku, ina hukuncin saukar Alƙur'ani da ake biyan gara da kuɗi su yi? Bai halasta ba, domin Alƙur'ani karanta shi ibada ce, yana ga cin abu mafi falala a cikin ibadu da ake da su, amalu salih ne. Da haka ba a biyan kuɗi wani ya aiki na gari. Kun fahimta? To kamar za ka yi ba mutum kuɗi ya sayi maka sallah kenan, ko ba haka ba? Yawa, ba a biyan kuɗi a yi ibada, ba a biyan kuɗi a karatun Alƙur'ani. Amma abin da muka sani shine 'yan kasuwa da yawa suna da irin wannan ɗabi'a, sai su ce ko ma'aikata su ce sun ba da a masu sauka 100. To an ba sauka 100, shi me amfanin sauka a wajen ka kai? Tunda malamai sun ce bai halarsa a baka lada ba, wani ba zai ibada ce ya baka ladan ibada shi ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma sanda yake karatun Ƙur'ani, mai karatu ne malaku ki rubuta yana karatu, ba kai ba. Kun fahimta? Da yawa malamai su Uthaymin, bin ba duk sun ba da fata cewa haka baya halarsa al'ujratu ala qira'atil Qur'an, ba da biyan a biya mutum ya karatun Alƙur'ani, gaskiyar magana bai halarsa ba. Sannan bai zo daga cikin ayyukan magabata ba, tare da tsananin buƙata inda haka din ya halarsa sun yi suma. Abin da kenan kai sai ka karanta ko qul huwallahu ka iya ka karanta ka roki Allah da ita. Ina hukuncin yin ha'inci a cikin karatun Alƙur'ani da ake biyan gardawa su yi? Ba kai tun farko a biya shi karatun ma bai halarsa ba, a mai da karanta Alƙur'ani zama sana'a bai halarsa ba. To kuma sai ya ƙara da kuma mene wani abu na ha'inci. Sauka 10 ce sai sauka biyu ya ce yayi abin nan. Ko kuma kamar da ake cuwa-cuwa ce za a rubuta mutum Ƙur'ani, in ya zo ta da na rubuta shafi kaza sai ɗaya rubuta wadda kawai a tsirara mashi an gama. Ha'inci kenan. To bai halarsa ba gaskiya. Allah sa mu dace. Wa alaikum salam.
Kamar shi gida haka in za a tare shi ma za ka ga ana raba musafi musafi haka ana karantawa.
Duk ba daidai ba ne, ba da kin shirya magabata. Kai dai ka iya zuwa ka karanta Bakara a cikin ko ka sa kira a ciki saboda koran shaidanu da ke cikin gida ɗin. Amma a tara a fidda Ƙur'ani araba ce za a yi sauka ta buɗe gida, gaskiya ba daga cikin shirya magabata. Yana ga cikin abin da malamai suka sanya a cikin bidiyoyi da aka yi, bidiyoyi na makaranta Alƙur'ani. Amma ya halasta kai walima, za ka tare a gida, ka tara mutane a ci abinci, ka yanka raguna a ci a gode Allah, sai ka tawassuli cewa Allah wannan abu ne, Allah ka amsa ciyar da mutane, Allah ka tsare ni, ka sa albarka a gidan. Wannan ya halasta.